لاحت الأطياب من أعماقها، وازدان عزا بالشموخ ونورا. بنت الشريعة للنعيم ورودها، والعلم يوليها صفا وحبورا. بنت الشريعة للسمو طموحها، واضفي لها قول الحبيب سرورا. ودعن نوما لا ضياع.
محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم، أنت العليم الحكيم. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A wannan shine kaman ko in ce sako na huɗu, kusan kuma shine na ƙarshe insha Allah cikin sakonnin da muke ta yi don ƙoƙarin wayar da kan al'umma game da abin da ya shafi EndSARS protest da ake a nan cikin garin Abuja da kuma wasu sassa na Najeriya. A wannan saƙon ya takaitu ne ko ya keɓantu ne musamman. Saƙon zai gama kowa, but amma wannan saƙon na musamman ne zuwa ga wato ainihin Kiristoci wanda suke Hausawa 'yan arewacin Najeriya. Dalilin da yasa na yunkura wajen yin wannan saƙon ko na zabura, a abubuwan da na faɗa, alhamdulillah, yau da gobe ta gaskata abin da muke faɗa game da EndSARS protest ɗin da ake yi, cewa mun faɗa cewa shiri ne kuma shirin ya bayyana. Kuma na ambato sunan wasu coci-coci da a baya, a bidiyo ɗin baya, kuma alhamdulillahi abubuwa da yawa coci-cocin ma da ba ambata bai da kansu sun fito suna tunzura mabiyansu domin su yi bore ma wannan gwamnati, domin su isar da manufarsu. A dan akwai 'yan Kiristoci 'yan arewa wayanda suke jin Hausa suke kuma bin karatukan mu a nan shafin intanet. Muna samun saƙonni, akwai saƙon da suka yi ta turowa kan cewa muna amfani da addini, musamman ni ina amfani da addini, ina so in tunzura mutane ko kuma ina so in shigo da al'amarin addini cikin abin da ba addini ba ne a ciki, ba al'amarin addini ba ne. Ma'ana wasu ma daga cikin musulmai suna goya musu baya cewa muna komai sai mun shigo da addini ciki. Alhamdulillah, ko shakka babu komai dole mu shigo da addini ciki, saboda mu addini yana gaba da rayuwa. Sannan Allah ya gina mu ne kan addinin, kuma manufar halittar namu, manufarta shine mu bauta ma Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba face sai dan su bauta mu. Dalilin da yasa kenan komai namu sai mun shigo da addini ciki, saboda duk abin da zai tafi in ba da addini ba ne, in ba a bauta ma Allah ba, abin bai da amfani. Wannan shine. Sannan magana na biyu, wawaye daga cikin mabiya addinin Islama da wawaye daga cikin mabiya addinin Christianity sun jahilci al'amarin rayuwa. Sannan wanda suka fi kowa wawanci da rashin sanin ya kamata da rena mutane su ne mabiya addinin Musulunci, wasu daga cikin wawayen rababbun musulmai. Kuna goya ma kafirai baya cewa bai kamata mu riƙa shigo da al'amarin addini cikin wannan ba, amma yanzu ƙiri-ƙiri ga abin da ya bayyana mana, su wa'innan ɗin sun shigo da al'amarin addini ciki, dan gashi ƙiri-ƙiri a bidiyo pastor yana addressing ɗin mabiyansa da su fito su ci gaba da yin wannan protest ɗin, wanda na faɗa a baya, kuma gashi al'amari ya fito fili kamar yadda za ku ji abin da wannan pastor ɗin yake faɗi.
The EndSARS protest, abi? It's been on, it's still on. And they're blocking the gates and everything and protesting and asking government to do things. Yes, I agree with them. In fact, this protest has come even rather late, but better late than never. And we should support the youths. We should not leave them alone. Because they are fighting not just for themselves, but for all of us.
Sai yanzu kun ji yadda abubuwa ke tafiya. Saboda haka wanda yake zargin cewa kai Kiristan arewa da kake cewa komai sai an shigo da addini ciki, shin wannan abin da wayannan ba shigo da addini ciki ba ne? Ba shigo da addini ba ne ciki? Ko ku kuke da yancin komai ku sawo addinin ku a ciki, su musulmai ba su da yancin su sawo addinin su a ciki? Na san wannan sako zai isa zuwa ga wayanda suke bibiyan mu. Mun san akwai Kiristoci, akwai musulmai. Sannan kai musulmi za ka ga wani ma saboda gidadanci da rashin wayewa, Zaka je yana faɗi maka cewa malam, kawai ku je ku ci gaba da yin addu'a, ba ku san komai game da irin wannan harka ta tsaro ba. Shin wa'inda su suke zanga-zangan sun sani? Sannan mu da kuke gani ba malaman addu'a ba ne. Wallahi mun fi ƙarfin ka danganta mu da malaman addu'a. Duk wani abin da ka sani wanda ya kamata mu shiga ciki mai magana, to ba addu'a kaɗai za mu shiga ciki mai magana. Idan na ce malaman addu'a, abin da nake nufi shine kawai malami kawai ya zo kawai ya ce ai addu'a, a shafa Fatiha a tashi, duk wani abin da ya shafi maslaha ce ta al'umma shi bai isa ya magana ba. To yana ga babu wanda ya cancanta su magana game da al'amarin rayuwanku sama da malamanku. Amma da yake mun rena malamai, su suna da dama su fito su yi irin wannan abubuwan. Sannan a matsayin ka na musulmi, a manufofi ne wanda suke da shi kamar yadda zan zo in faɗa kamar haka. Amma wannan pastor ɗin ba shi kaɗai ba ne ya faɗi wannan maganan. Akwai Pastor Bishop shi ma David Ade, wato Ayodebo, shi ma gashi ga bayaninsa kamar yadda yake faɗi ba mabiyansa.
We have been having spates of protests across the nation. Amen. Every man has a right, legitimately so, to express their displeasure and pains. Everybody has it. Amen. I kept quiet for a while because, listen to me. Amen. In 2015, I warned this nation vehemently, consistently, because I saw the dangers ahead. And you can tell. The most gruesome season in the history of this nation is the last 5 years, where lives have no value. Wanton killings here and there. Now they have faced the youth. And because they don't know who is next, they have a right to say enough is enough. Amen. Enough is enough.
Shi ma kun ji abin da wato ainihin yake nuna ma mabiyansa, yana nunawa cewa dama ya faɗa, kamar yana nuna shi wani Allah ne wanda ya san gaibu. Ya faɗa za a zo wannan matakin, ka duba yadda mabiyan shi ke ihu. Amma kai musulmi kana nan kana zagin malaminka da zai koya maka tsarki da alaula. Su duk abin da malamansu suka yi adiresin nasu suna ji su biyayya, sam'an ne wanda suke ji ne da biyayya. Sannan akwai wani pastor shi ma ya faɗi makamantan irin wannan wajen tunzura mabiyansu.
What it means is that some prayers we do over certain situations is a waste of time. Jesus told them, "Remove the stone." He didn't tell you to pray. Remove the stone that is covering him. Your work is to remove the stone. He didn't tell them, "Cast and bind the stone out. Pray the stone out." Poverty in Nigeria cannot be cast, cannot be cast out. It cannot be declared out. It cannot be delivered out. Poverty in Nigeria is caused by stone holding the people in the grave of poverty. And those stones are in the presidency, in National Assembly, in government houses. The Lord is telling us, remove them. Stop praying about them, remove them. And how do you remove them? Remove them through election. When it's time for election, remove the ones that have not performed. And if you even make mistake and elect them, after 1 or 2 years, they are not performing. You can also remove them from peaceful protest. Occupy Aso Rock, occupy the National Assembly, occupy government houses until these stones that are holding people perpetually in poverty are removed. Jesus, God is saying, remove them. This is the mistake of religious people. We go and gather people all the time from January to December, praying for job, for prosperity and breakthrough. Meanwhile, the people are supposed to be out there removing the stone. I think time has come when CAN, and then the body that is in charge of all Muslims, pastors, priests, bishops, religious leaders in Nigeria, time has come for us to organize one powerful crusade where both Christians and Muslims will come. And that crusade should take place in the Eagle Square, in the National Assembly, in Aso Rock. Occupy the place. Bring the people out, everybody, let them go. And stay there And the senators and the members of house and the president and ministers, let them go nowhere until they do certain things that they need
Kamar yadda na faɗa, na ce wannan abin makiya ne, makiyan ƙasa da matsiya addini ne suke tunzura wannan abin da sunan ai amfani da matsalan da kuke ciki na takurar rayuwa da kuke ciki da matsatsi domin a kai zuwa wani mataki. Ai mun san an shiga rayuwa matsatsi a zamanin mulkin Jonathan, me yasa ba su fito sun yi wannan addressing din ba ma mabiyansu? An shiga cikin halin kankanikai, an tada bam a ƙasar nan, me yasa ba su fito sun yi wancan hudubar a coci ba, suna nunawa a fito a protest, sai a mulkin da musulmi ne? Amma ba komai, shi shugaban namu da muke tunanin namu ne, shi ya ba da mu, shi ya ba da mu dama. Ai sai bango ya tsage kaɗan gare kewa ke samun wajen shiga. To saboda haka jama'a, wannan ya nuna maka halin da ake ciki a ƙasar nan. Sannan manufar 'yan satsin nan suna da wata manufa a ƙasa, duk da dai zaka ga abin da suke faɗi, eh, ya kamata a gyara kaza, ya kamata a gyara kaza, amma tsakani ga Allah ba manufar ba ne kai tsaye, manufar tana nan a ɓoye a ƙasa. Sannan kun ga abin da wannan zanga-zangar ya jawo: hasaran dukiyoyi, hasaran rayuka, wato takura ma bayan Allah, wanda gashi nan kuna ji kuna gani ana ƙona motoci, ana kaza, ana kaza. Wannan duka yana fa cikin zanga-zangar lumana ne da ake faɗi cewa mutane ya halatta su ya ƙasa. Shin bambancin abin da mutanen nan suka yi, akwai wani bambanci tsakaninsu da 'yan Shi'a? Sannan abin da suka yi bai fi na 'yan Shi'an ba da aka kasa ɗaukar mataki aka? Ya kamata jama'a mutanen arewa mu waye, mu san abin da ya kamata, sannan mu san cewa muna da 'yanci, sannan mu san cewa mu wayayyu ne, kar mu zama gidadawa. Wa'innan mutanen na 'yan SARS nan, manufarsu ba wai ending SARS ba ne kaɗai, shine fitowa a ba ma su ne buƙatar su wajen gwamnati, shine gwamnati ta ba ma kowa dama abin da ya ga dama. Kun ga abin da suka yi zuwa na je fasa prison, an je an fito da mutanen da suke cikin prison wanda suke masu laifi ne, an tseratar da su, sun fito su ma an ci gaba da yin ta'addanci. Kenan manufar shine a bar kowa ya abin da ya ga dama, manufar a bar 'yan ƙungiyoyin 'yan luwaɗi su yi abin da suke so, ba wanda zai takura musu, 'yan maɗigo su yi. Shi yasa za ku ga Amerika na goya musu baya. Wannan ita ce manufar kawai, in ba ku sani ba, shine kowa yana da right ya abin da ya ga dama a ƙasar nan, ba wanda ya isa ya ce mashi dambe. Amma shine musulmi kake ganin ya kamata kai biyayya, ka bi abin da su suka tsara. Ga fili ga mai doki, idan an ƙi ji ai ba a ki gani ba. Wannan yana daga cikin manufar. Malami shi na musulunci wanda yake da alaka da addinin musulunci, shi bai halatta ya fito ya wato ainihin yanzu wannan kaddara abubuwan nan da wannan fastocin suka faɗa, abin nan da mutanen nan suka faɗa, kaddara da wani malamin addinin musulunci ne ya yi addressing ɗin mabiyansa da irin wannan addressing ɗin, da yanzu ana tuhumarsa, ana nan ana ta magana, an riga an je an kama an kulle shi. Amma su a ƙasan nan suna da dama. Malamai nawa aka kama a ƙasan nan? Malamai nawa aka kama a ƙasan nan kan irin wannan addressing nan? Malamai nawa aka kama? Ka duba yadda suke din wato ainihin wannan tunzura mabiyansu, wanda da wani malami ne ya fito ya ce ku je ku fita ku tara nan ku tara nan, kamar yadda za ku ji wannan yana faɗi, da wani malami ne haka da tana an je an tura SSS, an tura waye waye, sun je sun kamo shi, an zo an kulle. Sannan kuma idan malamin aka kulle shi, mu musulmai mu ne farkon wanda za mu fara fitowa mai supporting ɗin abin da aka malamin, saboda baƙin ciki da hassada da rashin sanin abin da ya kamata. Shi yasa Allah ya ban mu cikin wahala, shi yasa Allah yake jarabtar mu. Duk wannan musibar da kuke gani muna fama, za ku ga mutane suna cewa ai komai mu malamai sai mu riƙa zuwa muna ɗora laifin kan talakawa, za mu faɗa ma shugabanni gaskiya ba. To me kake so mu faɗa? Ba mu muka faɗa ba, Allah ne. Allah ya ce ma asaba min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir. Babu wata musiba za ta fara doron ƙasar nan face sai abin da hannayenku ne suka aikata, kuma dan ma Allah yana yafa da yawa. Abinda kuke yi ne. Idan da za ku tsaya ku yi imani, ku daina hassada, ku daina abubuwan da kuke na marasa kyau, ku daina kyashi, ku daina kiyayya na rashin dalili, wala Allah zai gyara ƙasar nan cikin lokaci gangane. Amma kun kasa gane cewa matsalar da kanku ne, kuna faɗin cewa me yasa ake dora muku talaka laifi? Ya ba za a dora muku laifi bayan duk matsalan a cikin mu take, sannan kuma waɗanda ake zaɓa daga cikin mu suke fitowa? Saboda haka wannan shine mutanen da suke cewa suna supporting wai ai kaza a canza gwamnati, su daga suna shan wahala. Wahala fa yanzu fa aka fara gani in ba za a ba Allah ba. Billahi allazi, wahala yanzu aka fara gani in ba za a ba Allah ba. Wannan kawai shine gaskiya nake faɗa. In ka ga dama ka fassara ni yadda kake so, in ka ga dama ka dura min ashar, wannan mun riga mun saba da shi. Kuma wannan ba shi zai hana mu fito mu ci gaba da faɗa muku abin da ya kamata ba. Ba shine Allah ya ce walau amana ahlul qura ba Lafatahna alaihim abwaba minas sama'i wal ard walakin kazzabu. Da ce za su imani, da mun fitan musu da wato ainihin arziki. Wa Allah wastaqamu ala tariqati. Duk wa'annan ayoyin suna maganan ne da za mu koma zuwa ga Allah. Mun juya baya, mun sa rayuwa a gaba, ya Allah ba zai jarabce mu ba. Mun sa hasada a gaba, ya Allah ba zai jarabce mu ba. Mun sa kiyayya ma juna a gaba, dan abin da bai taka karya karya ba mu nemi mu ga bayan junan mu, ya Allah ba zai jarabce mu ba. Duka wannan yana daga cikin abin da ya jawo mana arewa ga mu da yawa, amma taron tsintsiya ne babu shara. Kuma babban abin da ya hana mutanen arewa ci gaba, wallahi wallahi, hassada ne da rashin son ci gaban junanmu. Ba dama wani Allah ya mishi arziki, shikenan an sa shi gaba kenan, ko na ilimi ko na dukiya, shikenan an ta'allaka a kai, sai a koma a tsane ka sama da yadda ake tsanan kafiri. Wannan duka yana daga cikin halin mu mutanen mu. Wannan shi hana mu ci gaba, kuma ba za mu gushe ba muna cikin wannan halin sai mun zo mun gyara. Ga yaran mu da suke tasowa, haka muke ta koya musu. Wannan shine. Yanzu inda dan arewa ne suka taso da irin wannan matakin da za a ɗauka akan za ku sha mamaki. Me yasa? Saboda ba mu san ciwon kan ba, mu san abin da ya kamata ba. Malaman mu a zage, shugabannin mu a zage, dattawan mu a zage, kowa babu wanda aka bari a arewa. Duka yana daga cikin musibar da muka sa kanmu. Mun ga dama mu gyara, in mun ga dama kan mu gyara. Ni dai wannan dai na riga na isa na samu, kuma Allah ya shaida.
وازدان عزا بالشموخ ونورا، بنت الشريعة للنعيم ورودها،